أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. A yau ina ɗauke da wani saƙo muhimmi, muhimmi, matuƙa, matuƙa da gaske ga ɗaukacin mutanenmu ɗariƙar Tijjaniya. Ba na magana akan mutane maƙiya 'yan izala da sauransu cikin ƙoƙarin yardantar da su akan abin da shehannanmu, jagororinmu suke yi gurin ganin an yaƙi dukkan mai wata da'awa da ta saɓa wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan soyayya Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wasu lokuta yana daga abin da yake wahalshe mu shine ƙoƙarin yardantar da maƙiyi. Mu sani waɗannan mutanen izalan nan da suke ta damun mu cewa an yi kaza da sunan soyayya Shehu radiyallahu anhu na saɓa wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ai tun kafin ai wannan ababen da suke hujja da shi yanzu, daman suke kin Shehu Ibrahim. Wato suna kin Shehu ne, suna kin ɗariƙa tun kafin ma ai waɗannan abubuwan. To a baya da suke kin Shehu, suke kin ɗariƙa, da wani hujja ne suka dogara? In yanzu sun ce suna kin Shehu, suna kin ɗariƙa ne saboda abin da 'yan haƙiƙa suke yi, to a baya da menene suke dogara? Tunda wannan wani sabon abu ne da muka fara ganin shi yanzu. So hankalinmu kar ya koma gurin yardantar da khasam ɗinmu, abu ne da ba zai yiwu ba. Illa iyaka dai kawai nake roƙo al'ummar musulmi, kar mu zama masu ta'assubanci, mu zama masu gaskiya kawai, kuma masu neman gyara, masu neman adalci a cikin rayuwa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan saƙon da nake ɗauke da shi wani bayani ne na murya na Maulana Al-Khalifa Al-Sheikh Muhammad Al-Fatih ibn Maulana Sheikh Gibri Muguru radiyallahu anhu. A wannan saƙo wallahi ya yi matuƙar, matuƙar amfani. Ina so in yi amfani da wannan dama da farko in fara isar da godiya da girmamawa da ziyara cikin ladabi ga Maulana Khalifa Fatih ibn Maulana Sheikh Gibri Muguru radiyallahu anhu ma jami'an. Haƙiƙa Maulana Khalifa, Allah tabaraka wa ta'ala yana shaida kun sauke nauyin da ke wuyanku. Irin wannan jawabin muna da buƙatar shi matuƙa a wannan zamanin. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma daga wajenku ya kamata a riƙa samun irin wannan jawabin. Allah ya saka muku da alkhairi, Maulana Khalifa. Haƙiƙa kun sauke nauyin da ke wuyanku. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya yawaita ire-irenku a cikin mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan so ƴan uwa su ji abin da Khalifa ya faɗa da bakin shi, Maulana Khalifa Fatihu Guru. Zan so ƴan uwa su ji da bakin su ko in su ji da kunnen su abin da Maulana Khalifa ya faɗa. In ya so kuma daga baya sai in yi ƙarin bayanin da zan yi ƙarin bayani a kai bayan mun ji wannan bayani na Maulana Khalifa Fatihu Guru. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga abin da Maulana Khalifa yake faɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin dai mu rufe taronmu da addu'a, abubuwan nan da suke faruwa ɗin nan yanzu, mu kanmu ba ƙaramin damu muke ba. Kawai yanzu kamar su ɗaura hoto ɗin nan mutum a jikinsa yana yawo da shi. Ko kuma mutum ya tara suma a kansa ya zama shine abin ado. To, saboda haka ku malamai masu wa'azi sai ku dinga yi musu wa'azi. Saboda abun yanzu mu ya zama na masifa. Ku masu wa'azi ku dinga yi musu wa'azi. Yanzu watannin baya da ya wuce akwai wanda aka yanke hukuncin kisa a Kano.
Sun ce Shehu Ibrahim ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai masiban da ya wannan? Ai ba masiban da ya fi wannan ai. Duk mai daraja albarkacin manzo Allah ya zama ne. Haka Shehu Ibrahim ya ce duk wani mai daraja albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai daraja. Saboda haka wannan masifa ne da ya shigo wa Tijaniya. Ku masu wazi ku dinga yi musu wazi. Yanzu mu zamanin ko zamanin su Halifa nan ba mu ga mutum yana ɗaura hoto a wuyansa ko ya tara su ma a dinga ya ce shi kuma ba Tijjani ba. A dinga ɗaukan mota ana zuwa ce za a yi zikiri ko wani abu, ba za a tsaya yi karatu ba. Saboda haka wannan ibtila'i ne da ya shigo wa Tijaniya. Saboda haka ku masu yin wa'azi sai ku dinga yin wa'azi har Allah ya sa mai shirya ne mutum ya shirya. Ni abin da zan faɗa kenan, abu ne ya kai la haula la quwwata. Ku masu yin wa'azi ku dinga yi musu wa'azi har Allah ya shirye su. Yawwa shine mu ba mu ga zama ganin zamanin Shehu Ibrahim ko mutum yana sa hoto a jikinsa yana yawo ba. Magana gaskiya gaskiya ne. Duk wani mai daraja a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama daraja. Amma a ce wani mutum ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ai musiba ne. Musifa ce da wannan Allah ya jarce mu a cikin Tijaniya. To no ku masu yin wazi ne, ina kira da ku ku dinga yi musu wazi da kuma abubuwan da bai kamata ba wajen kabarin a dinga zuwa ana yi. Na sa wani lokaci sai da aka rufe wannan wurin ziyarar nan. Abu ne ya kai la haula la quwwata. Allah muna roƙonka wannan hali zamanin da muke ciki, yanda manyan mu suka rabu da duniya lafiya, mu ma Allah mu rabu da su lafiya. Mutum ya ce shi ba zai yi sallah ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana shine sallah din. Duniya ta ginu da yin sallah ne. Amma mutum ba ya ce shi ba zai yi sallah ba. To mutum ya yi tanadin gidansa na wuta a lahira tun kafin ya mutu. To dama bambancin kafiri da musulmi kawai sallah ne. An kace kai ba za ka yi sallah ba, to ka tanadi gidanka na wuta a lahira. Mu dai abin da za mu faɗa muku kenan. In mutum ya ji ya ɗauka to shi kenan. In bai ɗauka ba wannan ya rige nasa. Maganar ziyarar nan mutum ya je kai Fatiha da Qul Allahu 11, Salatul Fati 10, Kursi 10 ya isa. Ba sai a je a dinga yin sallah, mutum ya je ce shi zai addu'a a cikin makabarta. Kaga wannan ai ba da ba ne ai. Makabarta bayan sallah a makabarta. Ga masallatai ya mutum ya je ya sallarsa. Saboda haka kuma masu yin wazi haƙi ya rige a kanku. Ku yi ta yin wazi. Baya ku kuma ina godewa wanda suka taimaka muka yi wannan maulidi, musamman ma irin su Nura da jama'arsa. Tun daga Lagos suka tashi suka zo nan suka ce mu su yi mana hidima gurgura abin da ya abin nan. Akwai wanda suka yi mana hidima shanu shanu sun ba mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma wanda suka roƙe mu mu yi musu addu'a, Allah ya sa buƙatar su ta biya. Marasa lafiya duka Allah ka ba su lafiya. Akwai yan mu da yawa da suke cikin ibtila'i, muna roƙon Fatiha da Ayatul Kursi, musibar nan da suke ciki Allah ya cire su. Duk batija ne Allah ya kiyaye su. Fatiha da Ayatul Kursi. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa rahman rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات وتقضي أجمل الحاجات وتطهرنا بها من السيئات وترفعنا بها درجات ومقات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
To alhamdulillah, mun ji abin da Maulana Khalifa ya faɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haƙiƙa wannan jawabi, Maulana, kamar yadda na faɗa da farko, kun sauke nauyin da ke wuyanku. Ina roƙo yanzu a Ga sauran halifofi na manya-manyan gidajen Shehu radiyallahu anhu. Ina ce gidajen Shehu, wato gidajen halifofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Zan kama suna, ba laifi bane ba. Ina roƙo ga Khalifa Saidi Bashir Sheikh Tijani Usman radiyallahu anhu, da Khalifa Sheikh Tuhami Ibn Maulana Sheikh Abubakar Atik radiyallahu anhu, da Khalifa Sheikh Muhammad Thani Ibn Maulana Sheikh Usman Alkalansawi radiyallahu anhu, da Khalifa Saidi Kabir Sheikh Mahmud Salga radiyallahu anhu, da Khalifa Sheikh Tijani Ibn Maulana Sheikh Muhammad Dan Almajiri radiyallahu anhu, da Khalifa Sheikh Tayyib ibn Maulana Sheikh Haruna Rashid radiyallahu ta'ala anhu, da Khalifa Sheikh Kawu ibn Maulana Sheikh Ali Al-Harazimi radiyallahu anhu, da Khalifa na Maulana Sheikh Sani Kafanga, da Khalifa na Maulana Sheikh Manzo Arzai, da wannan yana magana a cikin Kano, da sauran khalifofi na manyan gidajen Kano. Sannan Khalifa Maulana Saidi Ali Sheikh Ahmad Abdul Fatih radiyallahu anhu. Haƙiƙa a masu intisabi da zawiyar Sheikh Abdul Fatahi akwai malaba, ko in ce akwai cikin masu intisabi da Maulana Sheikh Abdul Fatih radiyallahu ta'ala anhu akwai irin waɗannan ɓata garin da yawa mun sani. Ina roƙo ga waɗannan khalifofi da sauran khalifofi gabaki ɗaya, dan Allah, dan Allah, a fito da irin wannan bayani na Khalifa Fatihu Guru. Haƙiƙa Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mun san kuma waɗannan halifofin duka kuna cikin yin wannan ayyukan, amma lallai lallai akwai buƙata ya zama mafi yawan abubuwan da za mu mayar da hankalinmu, ko in ce za ku mayar da hankalinku a kan shi a matsayinku na shehannanmu, jagororinmu a cikin da'awa cikin Shehu radiyallahu anhu, to shine yaƙar wannan zahira, wannan musiba da ta zo ta ke nema ta cutar da mu a cikin itikadin mu cikin soyayya Shehu radiyallahu anhu ardahu annabi. Abu na biyu, abinda nake roƙo daga waɗannan khalifofi da sauran dukkan shehannai gabaki ɗaya waɗanda suke riƙe da tuta ta Shehu radiyallahu anhu, shine ya zamana wannan tsarin na yaƙar waɗannan mutanen za a yi shi a aikace, za a yi shi a aikace. Ba zai yiwu ba ka zo ka ce ba ka tare da mutumin da yake ɗan haƙiƙa ne, ka fito ka gaya ma duniya, duniya ta ji, amma kuma daga ƙarshe sai a iske ka a taron shi ko a iske shi a taron ka. Ina roƙo, ina roƙo dan Allah, dan Allah ga dukkan waɗannan shehannai namu su sa matakan tsaro masu ƙarfi na barrantar da, ba ma wannan ba, maganan barrantarwa an riga an ƙare, wato na nesantar da dukkan wanda suka gani a cikin zawiyarsu yana da alaƙa da 'yan haƙiƙa ko kuma yana sansanar wannan mummunar aƙida ta allantar da Shehu radiyallahu anhu ko fifita shi akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukkan wani abu da yake bayuwa zuwa ga wannan musiba, to ya kamata a yaƙe shi, kuma yaƙa ta musamman. Akwai wani abu da ya kamata in faɗe shi, ba shi da daɗin faɗa, amma zan buga shi a matsayin misali. ‘Yan uwa, ya kamata mu kalli wannan. Menene wannan abun? Shine akwai wani lokaci a wata zawiya daga wasu zawaya, lokacin ana cikin giyar abin nan da Taka Lafiya ya yi na wani mummunan baitin shi da ya yi a cikin wata waƙar shi wanda yake cewa wai shi, wal iyaz billah, wal iyaz billah, na ce wai shi Barhama yake bautawa dan shi ya halicce shi, shi ne ke bashi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. A daidai lokacin Taka Lafiya wannan zindiƙancin, ana cikin lokacin da wasu magabatan mu suka bada dama a kama shi da sauran abubuwan da aka yi wanda ba abin da ya rufu ga masu bibiya. A wannan lokacin sai na ga an yi musadafan an gayyace ni wani maulidi, maulidin Shehu ne radiyallahu anhu, a wata zawiya babba daga cikin zawaya, ba zan kama suna ba. Na ji wannan maulidin, ina zaune sai ga Taka Lafiya ya zo.
Abin da ya tayar min da hankali ya sanya min baƙin ciki shine wai ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan zawiyar kuma ma har wai shine yake da alhurma ta gabatar da taron maulidin, kamar shine MC na taron. Wai sai gashi yana cewa wai alhamdulillahi yanzu taro yayi taro, ga Sharif Uba ya zo, ga kuma uwa uba babban masoyin Shehu radiyallahu anhu, wane ne wane ne, shine Rabi Umar Taka Lafiya. To idan har irin waɗannan mutanen za su zo misali a su yi zindiƙanci, su faɗi lafazi na kafirci, ka zo kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa ko ɗan wani shehi, ka sai fili a gidan rediyo, ka sai fili a gidan rediyo, ka sanya a sanarwa cewa ba kwa tare, ko ka sai fili a jarida ka yi sanarwa ba kwa tare, ko ka yi rubutu a social media ka ce ba kwa tare, amma kuma sai a ta gan shi a taronka kana cewa gashi gashi gashi. Wannan haɗari ne. So ya kamata idan za mu yaƙi waɗannan mutanen mu yaƙe su cikakkiyar yaƙa. Ta wace hanya? Ta hanyar nesanta kawunanmu da tarukansu da kuma nesanta su daga tarukanmu. Wannan shine abin da ya kamata. Haƙiƙa jawabin da Maulana Khalifa Fatihu Guri yayi, Allah ya saka masa da alkhairi, wallahi ya gamsar. Maulana Khalifa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan zan yi kira da ƙarshe ga jagorori na ƙungiyoyin da ke da intisabi ɗariƙar Tijjaniya, tun daga Munazzamatu Fitiyanil Islam da kuma Fityanul Islam da Samarin Tijjaniya da Ittihadu Turku Sufiya da dukkan wasu ƙungiyoyi waɗanda na sani ma da waɗanda ban sani ba, da akwai irin su Saidi Almahadi Abubakar Umar waɗanda suna ta ƙoƙari da sunan Fursanul Faida. Ya kamata gaskiya matuƙa ku kula, ku ba da gudunmuwa iya ƙarfinku. Wannan ƙungiyoyi na ambata a mataki na ƙasa da na jiha da na local government da na gunduma-gunduma duka da masarautu, duk inda wata ƙungiya take ta tashi. Wannan shine aikinmu, wannan shine wajibinmu a daidai wannan zaman da muke ciki. Dan Allah dan Annabi, bayani akan wani girma da karamomi da fadaloli da maziyya na Shehu radiyallahu ta'ala duk mun samu wannan, fadalolin ɗariƙa da sauransu duka mun san wannan. Yanzu abin da ya kamata a dakatar da dukkan wani labari da za a bamu akan karamomin Shehu da sauransu, a tsaya a yaƙi wannan guluwin tukunna, a tsaya a yaƙi wannan guluwin. Ina roƙo dan Allah da Annabi ga shehannanmu a yi amfani da wannan watanni masu albarka da suke fuskanto mu, wato watan Ramadan, a watan Safar wanda za a yi ta maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da watan Rabi Awwal wanda in an kama maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Rabi Awwal an kama yi fa, ko da Rabi Awwal din ya wuce za a yi ta yi. To ina roƙo a yi amfani da waɗannan lokuta wanda ake tara 'yan uwa na kowane ɓangare a cikin isar da wannan saƙon da yaƙar waɗannan abubuwa matuƙa. Haƙiƙa muna alfahari da ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji daɗi ƙwarai da abin da Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Al-Fatih ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙarfi dukkan khalifofinmu na cikin ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya da Nijar da Ghana. Sannan zan yi amfani da wannan dama da Allah in sake jan hankali ga mutanen Ghana. Mutanen Ghana, zawiyar Baba Jallo, wato Maulana Sheikh Abdullahi Mai Kano Ghana, haƙiƙa akwai wani abu mai kama da wannan abin a yankinku. Ya kamata akwai irin su Shakkonda. Shakkonda, Allah ya saka maka da alkhairi, babban mutum ne, na san ka akan Allah, yana da kyakkyawar raja'i a kanka. Ya kamata ku tashi ku yaƙi wannan abin da dukkan imkaniyar ɗin da kuke da ita, dukkan wata fuska da kuke da ita na yaƙar wannan abin a zawiyar Shehu Abdullahi Mai Kano, Allah ya jaddada masa rahama, ku yaƙe shi, ku yaƙi wannan, don haƙiƙa muna da labarin abubuwan da suke faruwa a waɗannan gurare masu albarka na tasallulin irin waɗannan shaiɗanun mutane zindiƙai mushrikai da suke danganta kansu da Shehu amma dangantawa ta ƙarya. Allah ya ƙara la'anta su, ko kuma in ce Allah ya shirye su, astaghfirullah, Allah ya shirye su ya kamata in ce, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.